Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Musa Ahmad Azare, chairman na riƙo na ƙaramar hukumar Katagum. Kamar yadda ka faɗa, akwai sabon janareto da muka samu a sabuwar oxygen center da hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ta samar mana. Zan fara da bayanin ita wannan oxygen center, wanda ita ce mafi girma a duka shiyar arewa maso gabas, wato North East. Ita ce oxygen center da ta fi kowace girma da kuma zamani. A lokacin da muka samu wannan tallafi na wannan oxygen center daga ita hukumar ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙwaya ɗaya ce za a yi a jihar Bauchi. A cikin karamci irin na jagoranmu, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad CON, Kauran Bauchi, ya ce ya zaɓi garin Azare, ya zaɓi Azare General Hospital, a zo a gina wannan oxygen center a Azare. Ba a garin su Alƙaleri ba, a Azare, garin mai martaba Sarkin Katagum, Alhaji Umar Faruk na biyu. To, kamar yadda na gaya maka dai, ita ce mafi girma a shiyar arewa maso gabas. Muhimmancinta ga al'ummarmu shine, harkar lafiya yanzu ba sai an je ana saka oxygen irin wanda aka saba da su irin na da ba. Yanzu akwai center guda ɗaya wanda aka yi saka pipe wanda zai kai har operation theater. So daga nan in aka kunna shi, duk oxygen ɗin da ake buƙata a mara lafiya, wannan za a same shi daga wannan oxygen center. Kai tsaye zai shiga ta cikin pipe zai tafi. An haɗa shi da injinan da suke cikin operation theater. So ba maganar oxygen ya ƙare. Babu shi. An wuce wannan gurin yanzu sakamakon samun wannan oxygen center. To, a lokacin da aka samu wannan janareto, a lokacin da aka gina oxygen center ɗin, an kawo sabon janareto. To, ashe a lokacin janareton gwaji za a yi na oxygen center ɗin, sai a ɗauka a koma da shi. To, mu kuma ba mu san da wannan arrangement ɗin ba. So lokacin da aka zo za a ɗauki janareto, sai na ce a'a, ba za a ɗauki mana janareto ba, ba mu yarda ba. An kawo an mana oxygen center, an kawo mana janareto an saka mana, kuma yanzu a zo a ce za a ɗauke, na ce a ban yarda ba. So sai na gaya wa su management na asibitin, na ce kar su yarda su bari a ɗauka. To, sakamakon haka muka yi ta buge-bugen waya har ta kai ga na yi magana da country director na ita UNICEF wanda yake Bauchi. Ya mun cikakken bayani na dalilin da yasa za a ɗauki janareto, saboda dama haya aka kawo shi domin gwaji ɗin. Ni kuma na masa cikakken bayani na dalilanmu da yasa ba za a ɗauka ba. Kuma muka fahimci juna da shi. Dalilinmu shine, al'ummarmu sun ga lokacin da aka kawo. Idan aka ɗauka, wani bayani za mu yi musu cewar an ɗauka? Za su iya cewa ma an ɗauke an je an sayar, tun da dama ana zarge-zarge na irin waɗannan abubuwa. So muka fahimci juna da shi, kuma daga ƙarshe ya mun alƙawari cewar sakamakon yadda muka jajirce wurin kare dukiyar hukuma da kuma tsayawar da muka yi na ganin cewar mun ƙwata wa kanmu 'yanci, ya mun alƙawari za a kawo mana sabon janareto mai girman 150 kVA. Kuma ya mun alƙawari za ma a zo a gina solar power wanda zai bayan janareto a oxygen center ɗin ga kuma solar power. To, shekaran jiya Allah cikin ikonsa sai ya buga mun waya ya ce za a kawo janareto. Da aka kawo aka sauke, ya buga mun waya ya ce an sauke janareto. Don Allah yana so in je na gani, don na tabbatar masa eh an kawo. To, na je na gani, jiya aka kawo, masu installing janareto suka yi. Bayan an yi installing kuma yau na je na gani, kuma ya nemi a matsayin mu a ƙaramar hukuma mu samar da tsaro a wannan oxygen center ɗin gaba ɗayanta. To sakamakon akwai Muna da matakan tsaro iri-iri dama a nan ƙaramar hukumar Katagum. Muna da ƙungiyoyi na tsaro daban-daban da muke aiki da su. Muna ɗan ba su tallafi haka duk wata. To akwai jami'an Peace Corps da muka ɗauka guda 20, suna mana sintiri da daddare. To daga cikinsu shine muka ɗauki guda muka tura General Hospital ɗin su kula da shi wannan oxygen center da janareto da yake wurin, sannan kuma su kula da tsaron asibitin baki ɗayansa. To shine abin da muka aiwatar a yanzu kamar yadda ka gani. To a kira na farko ga ma'aikata, wannan abu dukiya aka sa mai yawan gaske aka yi. Idan wanda ya mana hanyar wannan abu, wanda shine mai girma gwamnan jihar Bauchi, bai yi ƙyashi ba, domin kuma gaskiya ya kamata mu tashi tsaye mu ga cewar mun tsare wannan dukiya. Ma'aikata su kula, wannan dukiya ba ta kantoma ba ne, ba ta gwamna ba ne, ba ta chief medical director na asibiti ba ne ba, dukiya ce ta al'umma. Dukkaninmu muna da haƙƙi na tsare ta, a kula da ita, a tabbatar cewar an alkinta ta yadda ya kamata. Su kuma al'umma su ma su sani cewa dukiyarsu ne. Idan suka bari ta lalace, su ne suka yi asara, domin su ne asalin waɗanda suke amfana, suke moran wannan kayayyaki da ake kawo mana. So ina kira gare su da gare mu gaba ɗaya mu haɗa kai mu tabbatar cewar mun tsare dukiyar al'umma.